بسم الله الرحمن الرحيم.
Qayyim Shamsuddin Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na uku a jerin gwanan darussan mu kuma na wannan masallaci mai albarka. Wannan shine na 177. Idan ba a manta ba, darasinmu na ƙarshe Ibn Taymiya, na Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, ya ambata mana hadisin Abu Sa'id al-Khudri, shine ƙarshen hadisi da muka karanta. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda yana cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, yayin da suka yi tafiya suka je wani ƙauye, suka nemi mutanen ƙauyen su taimaka musu, su ba su a masauki, wato su bakunce su, su ba su abinci, su saukar da su, amma suka ki. Daga baya Allah ta'ala ya jarrabi shi mai garin wannan ƙauye, a kunama ta harbe shi. Suka yi al'amarin bai ba yi nasara ba. Ƙarshe suka nemi waɗannan sahabbai cewa su taimaka musu. Ɗaya daga cikinsu, kamar da wata ruwaya ta nuna, shi ne Abu Sa'id al-Khudri din, ya yi addu'a, ya karanta masa suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, ya samu waraka. Sannan suka ba su abin da suka yi jinga za su ba su na dabbobi. To daga nan sai wasu suka ce ba za a raba wannan dabbobi ba sai an kai su gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, an gaya masa abin da ya faru. In ya amince cewa abin da aka yi daidai ne, shi kenan sai a raba. In kuma bai amince ba, sai a sanya za a yi. To da suka je suka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama abin da ya faru, sai ya ce da su: "Wa ma yudrika annaha ruqya?" Ya aka kasancewa wannan ruqya ce? Ya ce: "Kun dace, abin da kuka yi ya dace. Iqtasimu wadribu lakum wadribu li ma'akum sahman, ku raba, ni ma ku bani nawa kasan." Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yayi ta'aliki akan wannan hadisi da yadda wannan addu'a, wannan ruqya, wannan magani da aka yi wa wannan mutum yayi tasiri, nan da nan ya gusar masa da abin da yake ji na raɗaɗi da zafi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ta hanyar ɗaukan wani mataki ba mai tsawo ba, ba mai dogon zango ba, karanta suratul Fatiha a cikin 'yan daƙiƙai, aka ga tasirin ta mai ban mamaki wajen ba da waraka, ta yadda aka samu sauƙi. Ya tashi fa ka annama nushifa min iqal, kamar wanda aka kwance masa da baibayi, ba tare da yana jin raɗaɗi ba ko yana jin zafi. Ibn al-Qayyim ya ce ni a karan kaina na gwada wannan, wato neman waraka ta hanyar karatun Fatiha ta lokuta daban-daban, musamman ya ce lokacin da ya tafi a hajji ya samu matsala ta rashin lafiya, babu likita, babu magani. Ya ce na kasance ina yi wa kaina addu'a da wannan, da suratul Fatiha. Shi a lokacin ina ga tasirin ta mai ban mamaki. Kuma daga lokacin duk wani wanda ya zo yana koka mun wata rashin lafiya da yake fama da ita, ko wani ciwo, ko wani zafi, raɗaɗi da yake fama da shi, nakan gaya masa wannan addu'a, wato suratul Fatiha, ce da shi ya je ya yi addu'a da ita, kuma a cikin kankanin lokaci sai ka sa ga ya samu sauƙi. To shi ne yake cewa: walakin hahuna amrun yanbaghi tafattunu lahu. Yace sai dai a nan akwai abin da ya kamata a yi la'akari da shi. Wa huwa anna al-azkara wal ayati wal ad'iyata allati yustashfa biha wa yurqa biha. Abin da ya kamata a yi la'akari da shi a nan shine cewa zikirai da ayoyi da addu'o'i waɗanda ake neman waraka ta hanyar karanta su, wa Ya zama ya dace, wato zai karɓi wannan karatun, ya zama nan ya dace da karɓar wannan addu'a. Wa quwwata himmatil fa'il wa ta'thirihi, kuma ya zama kana buƙatar ƙarfin himmar shi mai yin addu'a din ko shi mai karanta su da kuma tasirinsa. Fa mata takhallafa shifa'u, duk sanda aka rasa waraka bayan an karanta su, kana li da'fi ta'thiril fa'ili, wanda yana samu sababi ne, sanadi ne daga raunin shi mai karatun, shi mai addu'a, aw li adami qabulil munfa'ili, ko shi wanda ake yi wa bai dace da wannan addu'a ba, aw li mani'in qawiyyin fihi, ko kuma saboda wata matsala mai ƙarfi wacce za ta hana, yamna'u an yanja'a fihi dawa, matsalar da za ta hana wannan maganin ya tasiri, wannan maganin ya yi amfani. Kama yakunu zalika fil adwiyati wal adwa'i sihhiyya, kamar yadda al'amarin yake kasancewa haka dangane da magunguna ko cututtuka na zahiri. Fa inna adama ta'thiriha qad yakunu li adami qabul at-tabi'ati li dhalika ad-dawa, domin hatta cututtuka ko magunguna na zahiri wanda ake amfani da su ba na addu'a ba, ce sukan rasa tasiri ko rashin tasirinsu yakan samo asali daga rashin karɓar yanayi na jikin mai rashin lafiya ga wannan maganin. Yanayin jikinsa, yanayin halittar jikinsa ba zai karɓi wannan maganin ba. Wa qad yakunu limani'in qawiyyin yamna'u min iqtida'ihi atharahu, ko kuma saboda wata matsala babba mai ƙarfi wacce za ta hana wannan tasirin wannan maganin ya bayyana. Fa inna tabi'ata idza akhadhat ad-dawa bi qabulin, domin yanayin jiki idan ya dace da ainihin maganin da aka bashi, kana intifa'ul badani bihi bi hasabi zalika al-qabul, to jiki yakan amfana da wannan magani gwargwadon yadda maganin ya dace da yanayin jikin mara lafiya. Wa kadhalika al-qalbu, haka nan zuciya, idza akhadha ar-ruqa wa ta'awida bi qabulin tam, haka nan zuciya yayin da ta karɓi a wato a ruqya da abin da karatun neman tsari da Allah, ta karɓe shi da cikakkiyar karɓa. Wa kana lirraqi nafsun fa'alatun wa himmatun mu'assira, kuma shi mai addu'a, shi mai karanta ruqyar ya zama yana da wato zuciya wacce take mai ƙarfi, yana da himma wacce take mai tasiri. Asara fi izalati da, wannan sai ya tasiri wajen kawar da wannan cutar. Mala ya ce wa kadhalika du'a fa innahu min aqwa al-asbab fi daf'i al-makruh wa husul al-matlub. To a nan abin da malam yake cewa ya kamata a yi la'akari da shi. Wani lokaci za a yi wa mutum addu'a ya samu biyan buƙata, a yi masa ruƙuya ya warke. Wani lokaci kuma a yi ta yi, a yi ta yi, amma abin ya ta ƙara gaba, wato kamar ma ana tsokar rashin lafiya ta yi ta ƙara ƙaruwa maimakon ta ragu, ta yi ta ƙara ƙarfi maimakon ta yi rauni, ta yi ta ƙara yin gaba maimakon ta yi baya. Ce to ya kamata a lura da wani abu a nan. Zikirin da za a karanta ko ayar da za a karanta ko addu'ar da za a karanta, a nemi waraka da ita, a yi rukuya da ita, ya kamata a yadda a fahimta a sakankanci cewa waɗannan su a karan kansu masu amfani. Alƙur'ani da za a karanta ko addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar ko wani zikiri da ya koyar wanda za a karanta dan wata buƙata da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ana samun biyan buƙata ta hanyar karatun su, a yadda cewa su a karan kansu haka abin yake. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba zai faɗa abin da ba gaskiya ba. Huwa sadiqul masduq, shine mai gaskiya, shine wanda ake gaskata shi. Haka abin da ya faɗa haka yake, baya tashi. Shi yasa ce hiya fi nafsiha nafi'atun shafiya, a karan kansu masu amfani. Sai dai a sani shi kansa wanda za a yi wa addu'a shi ma yana da rawa da yake takawa, shi ma yana da tasiri wajen addu'ar ta samu shiga ko kuma ta kasa samun shiga. Sannan shi ma wanda zan yi addu'ar shi ma yana da tashi rawa, shi ma yana da wani tasirinsa wajen abin ya yi ko kai. Saboda haka abubuwa uku ne. Dole Kammala, sun daidaita, ya zan cikin su ba matsala. Ita addu'ar da za a yi da shi wanda za a yi wa addu'ar da kuma wanda yake addu'a, waɗannan su uku ɗin nan dole ne sai sun zama sun yi wani abu, wata ta ɓangaren su sai an samu wani abu wanda zai iya sa addu'ar ta samu karɓuwa. Za a iya samun matsala ta wajen addu'ar kanta, wato ya zama na addu'ar da ake yi ba addu'a ce da Allah ta'ala ya yarda a yi ta ba, wato addu'a ce da ta ƙunshi shirka, ta ƙunshi haɗa Allah da wani, ta ƙunshi kiran sunan wasu aljanu. Addu'a ta shirka wannan ba za ta samu shiga ba. Ko da mutum ya ga ya warke, to ba addu'a ce ta samu karbuwa ba, ibtila'i ne, imtihani ne, jarraba ce ta Ubangiji. Saboda haka sai an samu addu'a ta zama addu'a ce da take da asali, ta dace da Alƙur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ba ta kauce wa hanya ba, ba ta ƙunshi shirka ba. Sannan shi ma wanda za a yi wa, ana buƙatar ya zama ta ɓangarensa babu wani abin da zai hana a karɓi addu'a dangane da shi. Kar ya zama da shi a karan kansa yana da matsala da za a yi ta addu'a Allah ya karɓa, in dai wannan ne to zan karɓa addu'ar ba, saboda yana da mawani ko qabulin du'a, ko abin da zai hana a karɓa addu'a karan kansa. Ko kuma shi wanda za a yi wa addu'a, wanda zai yi addu'a shi a karan kansa, shi ma dole ya zama salihi, mutumin kirki, wanda zai yi abin dan Allah, yadda addu'a za ta fito daga zuci, ba yana yi ba ne dan a biya shi, sai yadda idan aka ƙi biyan shi ya ƙi, ba yana yi ba ne dan ya samu wani abu na duniya, dan ya yi suna, a yana yi ne dan Allah, babu riya a ciki, babu jiji da kai, babu nuna isa, babu nuna cewa su ba a harkar nan aljanu ma tsoron su suke. Kasa akwai waɗanda suke nuna cewa aljanu ma tsoron su suke, saboda in dai shi ne zai yi addu'a to za a samu waraka. Ya yi ta wasa kansa, ya yi ta koda kansa. Kaga irin wannan asali ba dan Allah yake addu'ar ba, yana yi ne dan ya fito da kansa, ya nuna shi wani ne ya isa, ya nuna shi ya fi ƙarfin aljanu. Wa a gyara su nan ba yana nuna irin wannan. To wannan kaga akwai matsala ga shi mai yin addu'a. To dole ne a samu duka ɓangarorin guda uku, ɓangaren addu'a, ɓangaren wanda ake wa addu'a da shi mai addu'a, a samu sun saisaitu, sun daidaitu, sun zama sun cika sharuɗa. Shi to aka samu wannan, to shi ne ake samun waraka nan da nan. In aka samu matsala, to a bincika za a samu daga inda matsalar take, ko daga addu'a, ko daga wanda ake wa addu'a, ko daga shi mai yin addu'a. Shi ne ya ce walakin tastad'i qabul al-mahall. Al-mahall shine wanda ake wa addu'a. Sai ya zama shi karan kansa mai iya karɓar wannan addu'a ne, wato addu'a ta dace da inda da shi wanda ake yi wa. Kamar mutum ne ya daga takobi mai kaifi, amma ya daga ya sara, sai ya sara akan dutse ko ya sara akan ƙarfe, ya sara akan kwangiri ɗin nan hanyar jirgin ƙasa, ya daga takobi ya sara, duk kaifin takobin, duk ƙarfin mai sara ba zai iya datsa wannan ƙarfen ba. Ko wani falalan dutse ya ɗauki takobi mai kaifi ya tsara, duk ƙarfinsa, duk kaifin takobin, saboda mahallin ba wanda zai karɓi wannan tsarar ba ne tun asali. Ma ya ɗau takobi ya zama na takobin da kaifi, sannan sai ya tsara shi akan biredi misali. Kaga ba ɓata lokaci. Sannan yana buƙatar shi ma mai saran ya zama na Mai ƙarfi ne, idan ya zama na laɓo-laɓo ne, ka ba shi wani ƙashin sa ko raƙumi ka ce ya tsara, ga shi dai abin da zai sarar da shi, abin da ɗin da zai sarar da shi ga adda ko gatarin da zai sarar da shi mai kaifi ne, mai ƙarfi ne, amma shi laɓo-laɓo ne. Saboda haka in ya ɗaga haka kamar mai shanyayyen hannu ya kai duka, ga shi dai abin da za a sara ɗin mai saruwa ne, abin sara ɗin shi ma mai ƙarfi ne, amma shi wanda zai sara ba ya da ƙarfi. Saboda kaga ma ba zai tasiri ba. To dole ne sai an samu takobi mai kaifi ko adda mai kaifi mai ƙarfi, sannan mai saran shi ma ya zama ƙarƙarfa, sannan gurin da za a sara kuma ya zama daman can mai karɓar irin wannan ne, ba wanda baya karɓar irin wannan sarar ba. To aka samu haka sai ga saran yayi amfani. In aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan sai ga cewa an samu matsala. Ɗau takobin ƙarfi, takobin katako, duk ƙarfinsa dan ya tsara shi inda aka tsara din za a yi nasara, ba zai nasara ba, saboda takobin ba wanda zai yi amfani ba ne. To shine ya ce walakin tastad'i qabul al-mahall. Mahall shine wanda ake yi wa addu'a. Wa quwwata himmati al-fa'il wa ta'thiri. Ya zamana shi ma wanda zai yi addu'a yana da ƙarfin himma kuma yana da tasiri. To abin da ake nufi da ƙarfin himma, ya zamana addu'ar daga zuciya ta fito kuma da gaske, ba da wasa ba, daga zuciyarsu ta fito. Saboda yayin da maciji ko kunama ko wani abu mai dafi zai yi sara, sai ya tattaro ƙarfinsa gaba ɗaya, kuma sai yana cikin wata fusata, ya fusata, wannan arruhul ghadabiyya din, wannan ruhin nashi ta fushi ta sa jininsa yana zaɓaɓɓaka, yana abin nan tafasa. To a lokacin shi ma zai buso da wannan dafin nashi, daga duk inda ya samu kuma ya yi tare, saboda shi ma sai da ya haɗa himmarsa cikin fushi ya tsarto da abin da ya tsarto ko ya yi saran da ya yi sara. To haka shi ma mai addu'ar sai ya zama ya tattaro himmarsa gaba ɗaya, zama addu'ar ta fito daga zuciya wacce take ta gaske, kasancewa abin nan da take yi mai tasiri kuma zai yi nasara. Ya riƙa jin yaƙini tare da shi a zuciyarsa, ya riƙa jin imani a zuciyarsa. To a wannan lokaci shi ma in ya feso addu'a tashi ta fito tare da wani abin da iskar da zai fitar wajen tofi ko ma da yawon da zai fita daga cikin zai ga cewa ya yi tasiri saboda himmarsa da yake da ita a lokacin. To addu'a tana buƙatar wannan. Sai ce fa mata ta hallafa shifa'u, duk lokacin da aka rasa waraka, an yi addu'ar amma sai ga shi ba waraka, kana da da'fi ta'thirin fa'ili, to saboda raunin shi mai addu'a ne, to ko dai saboda raunin shi wanda ya addu'a yana da rauni, ko yana rauni ta fuskar addininsa, ko kuma a'a addu'ar bai yi ta da zuciya ɗaya ba, babu yaƙini a cikin zuciyarsa, babu tabbaci, babu sakankancewa cewa addu'ar nan da zan yi ya da qabulil munfa'i, ko shi wanda ake yi wa addu'a ba zai iya karɓar wannan addu'a ta yi masa amfani ba, saboda ba mahallin ta ba ne. Aw limani'in qawiyyin fihi, ko kuma akwai wata matsala tattare da shi mai ƙarfi, yamna an yanja fihi dawa, wanda zai hana maganin yayi tasiri. Kama ya kunu zalika fil adwiyati wal adwa' al hissiyya, kamar yadda aka san wannan tana faruwa game da magunguna da cututtuka na zahiri da mutane suka saba amfani da su. Za ka ga kamar da wani yake misali, wani malami yake misali ce kamar samu ‘yan tagwaye wanda aka haife su tagwaye masu kama da juna, suka taso a gida ɗaya, a cikin bi'a ɗaya, sannan kuma abincin da suke ci iri ɗaya ne, abin da suke sha iri ɗaya ne, iskar da suke shaƙa ta ɗaya ce, tun da bi'a guda suke rayuwa a cikin environment ɗaya suke rayuwa a ciki. Sai kuma su kamu da wata cuta iri ɗaya.
Sai a nemo likita ɗaya ya yi amfani da wani magani guda ɗaya, ya ba wannan, ya ba wannan, sai a ga wannan ya warke, sai kuma wannan ya warke. In ka ga duba sai ka ga cewa me yasa wannan ya warke, wannan ya warkewa, tare da cewa sun yi tarayya hatta a cikin mahaifa ɗaya suka, a lokaci ɗaya suka, nono ɗaya suka sha, abinci ɗaya suke ci, abinci iri ɗaya suke ci, abu ɗaya suke, abu iri ɗaya suke sha, iska ta muhalli guda suke shaƙa, cuta ɗaya iri ɗaya ce a jikinsu, amma an yi amfani da magani, wannan ya warke, wannan bai warke ba. Don ka bincika akwai wani mani wanda ya sa a nan maganin ya tasiri, a can yake tasiri. Magani mai ƙarfi wanda yake da alaƙa da shi wanda ake yi wa magani. Shi ne ce kamar yadda yake kasancewa a cikin al'adwiya wal adwa hissiya, ga mutum mutane biyu masu cuta iri ɗaya, ɗaya je a bashi magani ya sha ya warke, ɗaya ta tashi je a bashi wannan magani shi kuma ya sha ya warke. A shi duk magani da aka amfani da shi kuma wata kila ba likita ɗaya ne ya ba su magani, likita ɗaya ya duba su, amma wannan ya warke, wannan bai warke ba. To aka bincika sai a samu a tare da wanda bai warke ba akwai wani abin da ya hana maganin ya yi tasiri a jikinsa. Fa inna adama ta'thiriha qad yakunu li adami qabul at-tabi'ati li dhalika ad-dawa. Rashin tasirin maganin tattare da shi wannan zai iya kasancewa saboda rashin karɓar yanayin halittar jikinsa ga wannan maganin, yanayin karɓar halittar jikinsa ko yanayin lokacin da aka yi amfani da shi ya zama bai dace da lokacin da ya kamata a yi amfani da shi ba, wannan ya hana maganin ya tasiri. Wa kad yakunu limani'in qawiyyin yamna'u min iqtida'ihi atharahu, ko kuma wata matsala ce babba wacce ta hana a ga alamar wannan maganin tattare da shi. Fa inna tabi'ata, domin yanayin jiki ko yanayin lokaci da aka yi ake amfani da magani, idan akhadhat ad-dawa bi qabulin tam, idan wannan yanayi ya dace sosai da wannan magani, kana intifa'ul badani bihi bi hasabi dhalika al-qabul, to jiki yana amfana da wannan maganin gwargwadon yadda ɗabi'a ta karɓi wannan maganin. Wa kadhalika al-qalb, to haka nan zuciya, idan aka dawo batun ruqya ko batun addu'a, to haka ita ma zuciya gwargwadon yadda ta karɓi wannan addu'a, ta karɓi wannan addu'a, gwargwadon yadda za ta yi tasiri. Idan akhadha ar-ruqa wa ta'awudha bi qabulin tam wa kana lirraqi nafsun fa'alatun wa himmatun mu'athira akthara fi izalati da. Haka nan shi ma abin da ya shafi zuciya, idan ta karɓi ruqya ko kuma ayoyin da za a karanta ko addu'o'i na neman tsari, ta karɓe su da cikakkiyar karɓa, kuma ya zan shi mai yin addu'a, shi mai ruqyar, sawa'un yana yi wa wani ko yana yi wa kansa, yana da nafsun fa'ala, wato yana da zuciya mai ƙarfi, wa himmatun mu'assira, yana da himma mai tasiri, asara fi izalati da, wannan sai ya tasiri wajen ya kusar da wannan cuta. Saboda haka ashe in ka kula, ita ruqya ba wai kawai dan an ce mutum ba shi da lafiya masa ruqya ba shikenan kowane kwashi kwaraf ma zai yi ruqya. Dole sai an dubi wanda ake tsammanin salah tare da shi, wanda ake tsammanin mutumin ƙwarai ne, ya gyara tsakanin shi da Allah, ba shi da matsala tsakanin shi da Ubangiji ta fuskar tauhidi, ba mutum ne wanda yake dogara da wani Allah ba, ba wanda yake mayar da al'amarinsa zuwa ga wani Allah ba, ba mai neman taimako na wanda babu mai yin shi sai Allah wurin wani Allah ba. Mutum ne da ya mai da isti'anarsa da istighatharsa da tawakkul ɗinsa gaba ɗaya Allah, ya mai da su ga Allah. Mutum ne da ya gyara tsakanin mu'amalarsa da Ubangiji, ya gyara mu'amalarsa da mutane. Ba mutum ne azzalimi ba, ba mutum ne mai cin haram ba, ba mutum ne ɗan damfara ba, ba ɗan 419 ba, ba mutum ne maƙaryaci ba. Ya zama mutum ne a zahirinsa an masa kyakkyawar shaida, an masa Baqara, suratul Kahfi, duk wata kowace aya daga cikin ayoyin Alqur'ani yana tawassuli ne ta hanyar karanta su zuwa ga ubangijinsa ya ba da lafiya. To ya zama da tsakaninsa da ubangijinsa babu kyau. A'lana al-muharabata ala Allah, a ce mai shin riba ne misali, ya kaga ya shelanta yaki da Allah, shi da Ubangiji suna cikin halin yaki, kuma a ce zai nemo shafa'a wurin Allah, haka ba zai yi ba. To mutane ba wannan suke duba, su ne kawai idan kowanne ya fito ya yi shela ya sanar shi mai ruƙiya ne, shi ke da mutane sai a ruga a tafi wajensu. Shi kuma daman sana'a ya mai da abu, neman abinci ya mai da abu, ba wai dan Allah yake mukhlisan lahu din ba. In ka ba shi ya baka, in ka hana shi ya keme ne. Ba maganar wai ya duba ya tausaya maka ya amfane ka. Sai ka sayi kati, katin nan yau kana iya sayan sa da 500, gobe a ce maka ya tashi ya zama 700. Saboda haka kuma ya samo waɗanda suke ma'aikata, su kuma su ne masu karatun Qur'ani, su kuma da awa ga abin da aka yanka za a biya su. In ka sayi awa ɗaya a makaratun awa ɗaya, ka warke ba ka warke ba, aljanun sun rabu da kai ba su rabu da kai ba, ka fara ihu aljanun sun zo, karatu kuɗi ya kare za su dakata ka je can kai da aljanun. Kaga nan ba Allah ce. Abinda annabi ya ce amfanar da ɗan uwanka ne, ruqya amfanar da ɗan uwanka ne, ba neman kuɗi ba ne, ba sana'a ce za ka riƙa tara kuɗi da ita ba. Man istata an yanfa akahu falyaf'al. Haka wanda duk zai iya amfana da ɗan uwansa ta hanyar ya masa addu'a in ba shi da lafiya to yayi. Kaga aka kira mara lafiya na ɗan uwanka, da za ka zo ka bar ɗan uwanka cikin rashin lafiya, cikin cuta, kana da damar da za ka yi amfana saboda ba shi da kuɗi. Kaga ba kamar mai shi ɗan uwanka ba, wannan ukuwa ɗin ka take ta. To mutane ba sa la'akari da wannan. Shi yasa a da in kana karanta tarihin magabata ba za ka ji cewa masu ruƙiya suna da yawa ba kamar yanzu. Kuma ya kamata in yawa ne su yawa a lokacin saboda salihan ai sun fi yawa a can da, amma a can lokacin ba su yawa ba saboda ba a mai da abin neman kuɗi ba. Wani zuwa zai yi wucewa a ji labarin sana'a a je a tare shi, da Allah zo ka taimaka ga mara lafiya a masa ba shi da lafiya. Kamar yadda zuwa Abu Sa'id al-Khudri wucewa suka zo aka tare su. Saboda haka wani ba a ma san shi ba sai a lokacin ne za a ga amfaninsa. Amma mu shi mai rukun shi yake tallar kansa, shi yake tallar kansa da kansa. Kaga ina Allah yake ana an sa Allah ba sa Allah a ciki. Hadari ne kawai. To za a ci gaba ko kai a nan ciki kake, ina za su zauna? To wannan shine abin da Ibn Qayyim yake cewa ya kamata a lura da shi. Yace walakin huna ha huna amrun yanbaghi tafattun lahu. Yace a nan akwai wani al'amarin da ya kamata a yi la'akari da shi. To malam ya ba da shawarar cewa akwai mutane da yawa a wajen a tausaya musu, a dakata haka nan. A yi ba inda za a tsaya. Sai a yi sallah kowa ya samu. Tun da dama an zo kan gaba. To yanzu ba za a tashi ba kenan? Yanzu ka ce ba zai tafi to aka yi sati a haka ya za a yi a yi ta karatu an samu akalla minti 30 ko? To kaga alhamdulillah ai a sallah. Samu karatu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi.
كراما.